Umaima kilallu Umaima da imama nata soyayya ce. Eh, kilallu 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 da ta Fa'iza ‘'yan Usman ke wallafar.
Kilallu.
Tunanin faɗin tsayuwar kiyama da ya yi a littafin shi guri daban-daban ƙarya ne. Ko kana tunanin mutuwa wasa ce? Tabbas babu shakka ko kokwanto Imam, sai mun tsaya da kai gaban Allah, kuma na san Ubangiji na zai mun sakayya cikin adalci. Ta yi shiru ne sakamakon tafashi da ƙunar da take ji a ruhinta. Babu alaman saranda a fuskar Imam ko kusa. Ya tunkare ta fuska ɗauke da shu'umin murmushi ya ce, "Tashi mu je ki wanka dan na kai ki gidanku, kin ji?" Ya ƙarashe maganar yana ɗaga mata gira. Hakan ya sa Umaima ware muryarta tana kuka mai tsuma zuciyar duk wani mai imani. Wani irin kuka Umaima take mai sauti, a sanda take jin tsanar duniyar da ma kanta baki ɗaya, yayin da take jin tausayin kanta da alhinin rayuwarta. Wai shin wanne mataki za ta ɗauka akan wannan bawan Allah? Kuka take tun ƙarfinta don rashin amsar tambayar da take wa kanta. Shi ko Imam zama yayi a kusa da ita, tare da narkewa, bi ma'ana bai so hakan ta faru ba. Haka ya zauna kusa da ita, inda ya dunga rarrashinta tare da tausanta, yana faɗin, "Umaim, ki yi haƙuri, ni ma ban so faruwar hakan ba. Shaiɗan ne ya yi galaba a kaina, don na kasa sarrafa zuciyata. Amma wallahi ni ma ban so faruwar hakan ba. Wallahi Allah, sharrin shaiɗan ne." Matsawa daga kusa da shi ta yi, jin wani irin tsanar shi na sukarta a zuciya. Haka ta dinga kuka tare da nadamar zuwanta duniya. Kawo yanzu Umaima idonta ya kafe, ba don ta gaji da kukan ba, a'a, sai dan yace abin ke faruwa da ita kamar shirin fim. Wai yau ita aka aikata alfasha da ita ba tare da tana da ƙarfin ɗaukar wani mataki ba. Runtse idonta ta yi, zuciyarta na ci gaba da yi mata wani irin zafi don har tururi take mata. Kai da gwiwa Umaima ta haɗa tana wani irin kuka mai girgiza zuciya. Magana Imam ya mata don shiryawa ya kai ta gida, amma Umaima ta kasa don babu abin da za ta iya a yanzu face kuka. Hakan ya sa shi da kansa ya shiga shirya ta. Duk abin da yake Umaima tana ganin shi, sai dai babu wani sauran ƙarfi jikinta, hakan ya sa yake mata komai. A hanya ya tsaya a gaban wani babban famasi ya shiga, jim kaɗan ya dawo, lokacin ko numfashi da ƙyar take fitarwa. Suna isa ƙofar gidansu ta tattaro duk wani ƙarin ragowar ƙarfinta, ta haɗa da ƙarfin hali ta buɗe ƙofa don fita. Kallon ta yi tare da sakala mata ledar magungunan a hannunta tare da faɗin, "Umaimna, ki taimaka ki kula min da kanki, ki daure ki sha magungunan nan, sannan ki wanka, so samu ma ki haɗa ti ki sha." Yana fara magana ta fita daga motar, sai da yace take jin jiki yasa har ya kai ƙarshe tana jin shi. Da sauri ya fita ta ɓangaren shi yana cewa, "Don Allah, ki min sallama da abbanmu, ina jiran ki." Bata ko saurare shi ba ta huce, zuciyarta na yi mata wani irin zafi. Ko da ta shiga gidan, kallon kowa na gidan nasu ta yi yana karatun Alkur'ani, wasu kuma sallah suke, wasu daga ciki kuma suna azkar tare da addu'o'i dan ba daɗe da sallar magrib ba. Kuma haka ƙa'idar gidan nasu take. Allah sarki, gida mai ƙaimi, gida mai himma wajen bayar da tarbiyya. Gidan da wasu ma zuwa suke kuma a tarbiyyantar da su tare da ɗora su hanyar daidai. Dan babanta Malam Muhammad babu wanda bai san shi ba, shine babban malami kuma babban limami na yankin nasu gaba ɗaya. Yau yar shi aka lalata mata tarbiyya, dan ta san dole sai gaskiya ta yi halinta. Lallai da tana da damar da za ta toshe wannan barakar da ta yi ko dan nasabar iyayenta, domin al'amarin zai yi muni. Tabbas, sai dai yaya za ta yi da ƙaddarar ta, ita haka ta zo mata marar kyau. Tana tsaye tana wannan tunanin ta ji muryar umminta tana cewa, "Yar albarka, ina kika shiga? Kin sa sai tunaninki nake tun safe sai yanzu, yar albarka, ina kika tsaya?" Ajiyar zuciya ta sauke dan ta san yau ta hafiz tun 7 na safe sai 1 na rana ake tashi. A wannan hanyar ta dawowarta ta ci karo da Imam. Tunawa ta da sun yi za ta biya ta gidan su Husna karɓar littattafanta. Don Husna ƙawarta ce sosai, tare suke zuwa makaranta. Sai ta kwanta rashin lafiya, gashi ta ara littattafanta wanda kullum suke yi a tahfiz ɗin. Hakan yasa ta ce, "Da na je gidan su Husna, maman ce ta aike ni da Fatima ƙanwar ta karɓo mata wani maganin gargajiya, kuma wajen da nisa, shi yasa kika ji ni shiru, amma ki yafe ni ya ummina." Ta ƙara shi hawaye na bin kuncinta, sai dai bata bari ummin nata ta gane ba.
Kasancewar babu nefa yasa ita ma bata gane wani hali 'yar ta take ciki ba. A hankali ta ce, "Shikenan 'yar albarka, Allah yi miki albarka." Tana faɗin haka ta wuce. Ita ma wucewar ta yi da rangaji ta shiga ɗaki. Ta ci sa'a kuwa ta shiga babu kowa. Dan yau su Aisha a tsakar gida suke karatu, kasancewar babu nefa kuma gashi ana zafi. Ta daɗe tana kukan baƙin cikin faruwar abubuwan da suka wakana. Sai dai ta danganta hakan da watsi da ta yi da nasihar mahaifiyarta a sanda take da dama. Haka ta yi wankan tsarki tare da ɗauro alwala ta yi sallolin da ake binta, inda ta dinga istighfarin ƙaryar da ta yi wa umminta, kasancewar ba taɓa mata ƙarya ba. Amma wannan matsiyacin ya ja ta aikata wasu laifuka wanda suka zama silar rugujewar rayuwarta da mutuncinta. Haka dai ta dinga salloli, daga baya ta ɗan yafici abinci don ba ta so a fahimci halin da take ciki. Ta sha magungunan da ya bata, wanda hakan ya sa ta ɗan ji ƙarfi. Daga baya kuma nan nauyin bacci ya ɗauke ta, amma fa marar daɗi. Cikin dare ta farka ta ɗaura daga inda ta tsaya, ranar bata ko rintsa ba. Haka ta dinga salloli tana neman agaji da kuma rangwame a wajen mahaliccinmu. Imam ko bai bar ƙofar gidansu ba sai da ya tabbatar ya samu mahaifinta tare da gabatar mai da kanshi, kuma ya ce shi a satin nan yake so ya turo idan an ba shi dama. Kamar yadda kuka sani, burin duk wani uba ya aurar da ‘yarsa ga mutum nagari. Hakan ya sa Malam Muhammad murna ƙwarai da gaske, don sosai ya gamsu da zantukan Imam, musamman Umaima da duk ya fi son ta cikin 'ya'yan shi takwas da Allah ya bashi, maza huɗu, mata huɗu. Hakan ya sa zai yi murna matuƙa da faruwar hakan, don Umaima ita ce babbar 'yar shi a mata, kuma akan ta zai fara aurarwa. Haka dai suka yi sallama da Imam cikin girma da girmamawa. Sai dai ya ce ya bashi lokaci zai yi magana da ita Umaima ɗin don tana da haƙƙin sanin hakan. Aiko hakan ce ta faru. Ranar wata Laraba ya ce umminta ta kira mishi Umaima. Cike da ladabi Umaima ta shigo ɗakin tare da gaishe da shi, ta sunkuyar da kanta. Muryar Abba ta ya gyara kafin ya labarta mata maganar Imam. Maimakon Umaima ta yi kuka, sai farin ciki ne ya samu ya lulluɓe ta. Dan a tunaninta Imam ya ci moriyar ganga ne zai yada koranta. Hakan yasa ba ɓata lokaci ta shaida mahaifinta maganar amincewarta. Shi ma ya yi murna da jin haka. Tana isa zuwa ɗakinsu ta fara hamdala. Dan a tunaninta babu ita bayan aure. Dan ita ba ta ga yacce za ta iya munafurtar wani ba ta je mai gida babu mutunci ba. Amma da yake ba ta da alhakin shi, gashi shi da kanshi ya dawo rayuwarta. Shiru ta yi tana tuna maganar mutane na cewa idan namiji ya samu kwatankwacin abin da Imam ya samu wajenta ba zai aure ka ba. Sai ta ci gabanta ya faɗi, murnarta ta koma ciki. Wani kuma.